Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Jama'a masu kallonmu da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na musamman, a inda a yau da yarda Allah ni Kamaluddin Sani zan jagoranci tattaunawar da babban baƙonmu, Sanata Dakta tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, kana kuma ɗan takarar shugabancin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Jama'a, assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, a 'yan kwanakin nan yayin da kake cika shekaru 66 da haihuwa, ka ƙaddamar da jadawalin manufofin jam'iyyarku ta NNPP. Shin dame-dame musamman ma al'ummar Hausawa da ke yankin arewacin tarayyar Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya za su so su ji ƙarin bayani a dangane da waɗannan manufofin na jam'iyyarku ta NNPP?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah. Ina so kuma in gode wa duka 'yan Najeriya, musamman 'yan jam'iyyarmu ta NNPP, wanda tun da muka shiga cikin wannan jam'iyya a farkon watan uku na wannan shekara ta 2022, suke ta ba mu haɗin kai da goyon baya, wanda har an kai matsayi cikin yarda Allah a ɗan ƙanƙanin lokaci cikin watan ukun nan, Allah ya ba mu ikon yin rijistar mutane miliyoyi a Najeriya, har ta kai kan matsayin mu ne jam'iyya na ta fari a Najeriya wanda muka kai wa INEC sunayen 'yan jam'iyyarmu a takarda da kuma ta yanar gizo. A cikin nan ƙanƙanin lokaci muka zo aka yi babban taro na ƙasa, wato convention, muka kammala zaɓuɓɓukanmu na dukkanin kujeru na fati na ƙasar nan 100%. A ɗan wannan lokacin muka nemi 'yan takara, kuma muka sami 'yan takara su ma kusan 100%, kuma 'yan takara masu daraja, masu mutunci, waɗanda suka san ciwon kansu da na al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya. A cikin wannan lokaci, kamar inda ka faɗa, wannan bikin 21 ga watan 10 da muke a kowace shekara ya riske mu, kuma muka yi abubuwa da yawa. Na farko, tun farko an yi mu soma irin wannan bukunkuna, nake cewa a'a, amma daga baya sai na ga wata dama ce a kowace shekara mu yi abubuwa na alheri wanda zai taimaka wa al'umma. Kamar a wannan shekarar mun buɗe wannan babban masallaci na Juma'a a Kano, wanda muka sawa masallacin Alhaji Musa Kwankwaso. Bayan wannan, a wannan lokaci muka buɗe wannan babban makaranta wacce take yaranmu matasa maza da mata a Kano za su gyara takardunsu na sakandare domin shiga jami'o'i da manyan makarantu, da kuma yin foundation wanda zai ba mutum dama ya shiga jami'a kai tsaye. Bayan wannan, saboda nan Nasarawa, shekarun da na yi a wannan Abuja, musamman shekara 8 bayan na bar gwamnati, saboda tsoron fitintunu, muna son a zauna lafiya, na taƙaita zuwa Kano, saboda haka mafiya yawa ina nan. To kuma in kana siyasa ya zama wajibi ka yi ƙoƙari ka yi wasu abubuwa, ko dai makaranta ko gona ko ka yi biyun. To ni biyun na yi, Saboda lokacin ɗan siyasa in aka gama zaɓe, to in ba kana da inda za ka ba yaranka ba sai su yi maka dariya, ko kuma mai ɗakin ka ta ringa korarka daga cikin ɗaki ka dame ta da zama. To shi sa nake da makaranta da gona, kullum na tashi sai in tafi can. Makaranta da gona suna da muhimmanci, suna da ƙara daraja. Domin yanzu makarantar da muka yi tun shekara irin 2000, 2001 da biyu, yanzu yaran duk sun gama karatu a jami'o'i, wasu ma likitoci ne a Najeriya, kuma har abada ba za su manta da wannan dama da muka ba su ba.
To ranka ya daɗe.
Da wani abu muka kaji muka yi muke sayar da ƙwan da kajin ko shanu ko wani abu, da yanzu an yanyanke su ba ma za ka iya tuna su ba. To duk wannan abubuwa ne wanda aka yi. To banda wannan, a wannan tsarin kusa da wannan gona da makaranta muna da garuruwa wanda sai na ɗauke su kamar su ma garuruwa ne a Kano ko a Kwankwaso, saboda inda kake shine gidanka. To shine duk shekara muka ware muke yin musu ayyuka na alheri. To wannan bana mun yi makaranta aji huɗu da ofis a garin da ake cewa Ɗorawa a Nasarawa Local Government. Shekara ta 30 makarantar da rugujewa, amma babu wanda ya yi ta, ko local government ko jiha ko wani. Muka yi ta muka buɗe musu da yara sama da 400. Haka kuma bara shekara ta 2021 muka yi a Gwandara. Ita ma makarantun sun ruguje, muka yi su a wannan guri suna da yaro sama da 1000. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici ga al'umma kuma shi ke kawo matsaloli. To ka ga dai inda muke amfani da waɗannan ranaku na haihuwa domin al'umma su amfana. Yanzu ɗin nan mun soma lissafin me za mu yi kuma kafin shekara ta dawo.
To ranka ya daɗe, akwai wani abu muhimmi wanda nake so mu taɓo. A Najeriya an sha ganin jam'iyyu daban-daban. Kwatsam cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga jam'iyyar ku ta bayyana ta NNPP. Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shin wane irin abu ne na daban wannan jam'iyyar ta zo da shi idan muka kwatanta da waɗannan jam'iyyun da muke da su a tarayyar Najeriya?
To gaskiya duk da dai jam'iyyar NNPP, New Nigeria People's Party, sunanta na musamman ne, ita kanta jam'iyyar ta bambanta da ragowar. Amma dai babban bambanci shine ai mu da muke ciki, mu mutanen da muke ciki. Mu ne mutanen da muka shiga cikin harkar siyasa ba tare da cewar mun yi wa kowa laifi ba, ba tare da cewar muna samun wata matsala da aikin ba. 1991 na bar aikin gwamnati, ana so na, ina son aikin, amma na fi son in yi harkokin siyasa saboda nan na fahimta tuni cewar wannan hanyar zan fi ba da gudunmawa domin samun nasarori ga al'umma a wannan ƙasar. Shi sa na bari kuma a maimakon ma in shiga zaɓen chairman ko wani muƙami na State Assembly, sai na shiga na House of Reps saboda mu zo a dama da mu a ƙasa gabaki ɗaya. Domin a lokacin nan na ganin na yi shekara 17 ina aiki a Reka. A lokacin na ganin na kammale karatuna kuma na samu gogayya a gida, na samu gogayya a waje. Mafi dacewa shine a shigo ƙasa. Wannan shigowa da aka yi ta ba mu dama na gogayya da al'umma da yawa 'yan Najeriya daga kowace ƙabila, daga kowane sashi kuma daga kowane addini. Saboda haka wannan ya ba mu fandisho mai kyau wanda yake ya ba da bambancin da kake magana a halin yanzu. Mafiya yawan mutane sun fara siyasa a ƙauyensu, sun soma siyasa da addini ko da ƙabila. Ni na fara siyasa da ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ya ba mu bambanci kuma ya daɗa ba mu kishi da soyayya ga al'umma. Kuma dama dai mun yi sa'a zuciyar ta hakan ce, ko mun yi sa'a mun ɗan riski shugabannin da muka yarda da su, su Malam Aminu Kano, mun ga irin abubuwan da suke faɗa da ma wanda suke yi. Su Malam Aminu Kano kullum abin da suke magana shine talakawa. Su Malam Aminu abin da suke magana mutane mabukata.
Mabukata ya haɗa da marasa lafiya, ya haɗa da tsofaffi, ya haɗa da yara ƙanana, ya haɗa da marasa lafiya da sauran mutane waɗanda suke buƙatar taimako. Wannan shi sa muka tsaya akan wannan tsari ko muka yi sa'a su wannan mutane masu suka fi yawa. Kuma muka ce muka yi sa'a ko rashin sa'a, gwamnatocin da suka biyo baya ba su taimaka sun rage irin yawan wa'annan talakawan ba. Kullum ma sai ƙaruwa suke, musamman wajen karya su akan wanda suka shiga kasuwanci, karya su akan mutane wanda suke harkar gwamnati ko aikin gwamnati, da duk inda mutum ya shiga. Tsari ya zama yau a ƙasar nan shugabanni kamar sun shaƙa a iska, banda kansu ba wanda suke so, sai 'yan koransu, sai 'yan kanzaginsu wanda suke kashi mu raba da su, su ne waɗanda suka mayar mutane. Amma mutane ga baki ɗaya wanda ma suke da haƙƙi a kansu, wanda suka taimaka musu ba suka samu kujerarsu, yau an wayi gari duk wanda ya taimake su ya taimaki banza. Saboda haka su ne ko da farin jini ko kuma su suka iya ko kuma dama kai maƙiyi ne sai an yi maganinka. Duk wannan abubuwa shine suka kawo abin da kake magana na meye bambanci. Bambancin mu shine duk wanda ya taimaka mana, in Allah ya yarda, in ka ga ba mu taimake shi ba to sai dai ko ba a samu damar ba, ko kuma shine ko aka bashi ya ce ya mar kaɗan, ko kuma ya ce baya so kwata-kwata. Duk wannan shine bambancin mu da su. Bambancin mu da su shine jama'a muke magana, suna magana kansu. Ko mun gani wannan a Kano. Kai ma watakila in kana Kano ka gani shekara ta 2003 lokacin da aka yi zaɓe na gwamna, da yawa waɗanda suke muna tare da su duka ba su taimake mu ba, saboda su so suke kuɗin da za a ba gari ruwa a ɗauka a ba su su je su yi bohol a gidansu.
Ranka ya daɗe, za mu dawo siyasar Kano, amma za mu sake komawa ita kanta jam'iyyar NNPP. A kwana-kwana, kamar yadda na ce, kun yi biki domin fayyace manufofinku da kuma tanade-tanade da za ku yi wa tarayyar Najeriya. Shin yaya waɗannan manufofin, yaya waɗannan tanade-tanaden suke?
To gaskiya tanade-tanaden suna da yawan gaske. A wannan yanayi ba za a iya faɗar su duka ba, amma dai za a iya ɗan zazzaɓa a faɗa wanda muke ganin su ne manya. Misali, mun duba yanayin tsaro wanda shi ne ya fi damun kowa. Tsaro in ana da shi zai haifar da al'amura na arziki masu yawa. Haka kuma rashinsa zai haifar da saɓanin abubuwa na alheri kamar yadda muke gani a halin yanzu. Rashin tsaro ba ƙaramin matsala ba ce. To alhamdulillahi, babbar sa'ar da aka yi a cikin wannan jam'iyya shine ni da nake takarar nan, Allah ya bani dama na yi abubuwa da yawa wanda ya sa na fahimci abubuwa da yawa musamman akan harkar tsaro. Akwai minista na tsaro da na yi na ƙasar nan, akwai gwamna da na yi wanda a matsayina na chief security officer shekara 8 a Kano. Akwai NNDDC da muka yi aiki wanda yake duka abubuwan da suka shafi rigingimu na mai da sauransu duka a can ake yi, da sauran gurare daban-daban waɗanda aka samu dama aka yi aiki. A matsayin minista na tsaro mun je mun ga inda ake rigingimu a Sierra Leone, sojojinmu suna can. Mun ga inda ake rigingimu a Liberia, sojojinmu a lokacin suna can. Har ma Darfur a ƙasar Sudan mun je mun ga sojojinmu yadda suke kwantar da tarzoma da tabbatar da zaman lafiya a waɗannan ƙasashe. Kaga a lokacin ba wai ta kanmu ma muke ba, kai gudunmawa muke gurin 'yan uwanmu. A wannan lokaci kama zo ka ce wai wani ɗan Najeriya zai tsallaka titi ya shiga wani lungu, shi kenan ya riƙa kama mutane yana zuwa, yana yin kwanaki, yana yin makonni, yana yin watanni, yana yin shekaru da su a tsare. In ka gaya min a wannan lokacin a cikin rayuwarmu za mu gani, ba zan yarda ba. Domin na ga zarata 'yan sojan Najeriya Na sama, na ƙasa, na ruwa, wanda kamar su ci babu suke a kan abin da yake ya shafi tada hankalin Najeriya. Yau gashi Allah ya kawo mu a nan kusa da mu ma nan a Abuja ma sai a zo a ɗauke mutum da bindiga, a yi harbi a ɗauke mutum a tafi da shi. A nan a cikin Abuja sai a je sojoji ma sai a harbe su a kwashe a tafi da su. A nan Abuja sai a tafi da bindigogi a fasa kurkuku a ɗebi mutane babu iyaka. A wannan Abujan nan ba za ka tashi yanzu ɗin nan da muke zaune da kai ka ce za ka tafi Kaduna ka je ka yi wani al'amari ka dawo ba.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na tsohon ministan harkokin tsaro a Najeriya kuma tsohon gwamna kana sanata, wani abu ne kuka zo da shi sabo na batun magance harkokin tsaron nan da suka ƙi ci ya ƙi cinyewa a Najeriya?
Yawwa, wannan shine ya sa muka yi nazarin duka wannan abubuwa. Na farko, sojan Najeriya sun yi kaɗan. Sojan Najeriya in ka haɗa su baki ɗaya da ma wanda suke aikin yaƙin da wanda suke taimaka musu duka ka ƙirge su a matsayin sojoji, duka ba su kai 250,000 ba. 'Yan sandan Najeriya dukkaninsu in ka tara su da wa'anda suke aiki a na kula da jama'a gabaki ɗaya, har da ma wanda suke kula da waɗansu gurare da wasu mutane, dukan ka haɗa su ba su 230,000 ba. Dukkaninsu mun yi nazari, mun duba jami'an tsaro na duniya da kuma yanayin da muka samu kanmu da yawan jama'anmu da dazukanmu da duka abubuwa da boda a kilomita dubbai da ruwan da muke da shi wanda yanzu ana nanata ɗiban fetur a matsayin bitalman da dukkanin abubuwa da irin gwalagwalan nan da ake ɗiba duka, sai muka yi lissafi muka ga muna da buƙatar sojan Najeriya kimanin miliyan 1. Su ma 'yan sanda su ma muna da buƙatar haka. Wannan 'yan sanda da sojoji, in Allah ya sa aka ba su training, aka ba su kayan aiki, aka kula da lafiyarsu da kuma welfare ɗinsu, albashinsu da allowances da sauransu, da tsarin da ya dace na kula da yaƙi na irin na zamani, na tabbata ɗan lokaci kaɗan kowanne square meter, komai ƙanƙanta, ko da ɗan ɗakin nan ne a Najeriya, ba zai kasance na hannun waɗansu mutane banda gwamnatocin Najeriya ba. Wannan muna sa ran Allah yarda a cikin shekarunmu huɗun nan na fari, in Allah yarda kowa zai tafi ya je ya yi nomansa, ya yi sana'arsa, ya tafiye tafiyensa, ya harkokinsa, babu tunanin cewar wani zai maka wani abu. Kuma su kansu wanda suke da tunanin an musu laifi, ko Fulani ne, ko Hausawa ne, ko Bare-bari ne, ko Inyamurai ne, ko wanda ƙabila ne, ko Yarabawa ne, wanda ke da wani abu za mu ɗora shi, mu siyasa muke. Kowa kuma yana da muhimmanci a gurinmu, za mu saurare shi. Da suka kawo wani abu da suke so wanda za a iya gwamnati ya zama ya dace da tsarin da doka da oda ta yarda da shi, shi kenan a yi musu.
Ranka ya daɗe,
Wanda kuma suke son su ɗauki wani mataki, to kuma ga ma'aikata. Kuma wannan na tabbata zai taimaka wa mutane su samu aiki. Yanzu in ka ɗebi miliyan 2 ɗan sanda da soja kurum, to kaga ka rage yara masu aikin yi. To haka sauran ɓangarori da yawa idan ka shiga za mu ɗebi mutane. Amma shi sojan nan ba za mu rinƙa ɗauka a kan titi ba. Shi sa muka yi kwamiti wanda duk mutumin da yake Kano ya san CRC. Amma na ƙasa sai muka sa CPRC, Community Participation and Reorientation Committee. Wannan kwamiti za mu yi shi a kowace ward, ward ta INEC. Saboda haka muna da ward 8,809 a Najeriya. Kowanne za mu sa musu mutum 11. Wannan mutum 11n shine sarki ko dagaci ko mai sarauta ta kowace ƙabila a wannan gurin, wannan ward ɗin wanda ya fi girma. Za a ɗauki limami ko a ɗauki fasto wanda ya fi girma a wannan ward. Za a ɗauki jam'iyyar NNPP da kuma ɗaya babbar jam'iyya wacce take wannan ward. Za a ɗauki wakilin ɗalibai wanda yake wannan guri. Za a ɗauki wakilin PTA za a wannan guri. Za a ɗauki important, an ce muhimmin philanthropist mai ba da gudunmawa, mai taimakawa al'umma, shi ma za a ɗauki guda ɗaya a wannan guri. Za a ɗauki mata ita ma wacce take mai daraja wacce za ta taimaka a wannan guri. Kimanin dai mutum 11 za a ɗauka wanda su ne CRC. Haka za a yi a local government, haka za a yi a wards, haka za a yi a state, haka za a yi a ƙasa. A ƙasa kuma muna neman manya-manyan shugabannin addini na Kirista da na Musulmi a na ƙasa, su ne za su zama shugabanni, sannan kuma da sauran irin wannan mutane da muka sassa wanda su kuma za su taimaka musu.
Ranka ya daɗe, matasa an yi ittifaƙi cewar a Najeriya sun kai kimanin kashi 65, kuma akasarinsu ba su da aikin yi. Wani albishir jam'iyyarka take yi wa waɗannan zunzurutun matasan da suke zaune a tarayyar Najeriya?
Ta da na ji ka ce matasan Najeriya sun kai miliyan 65, ka ga NNPP ta ci zaɓe kenan.
Kuma su suke zaɓe.
Saboda duk wani matashi ne ya san menene Kwankwasiyya ko ya san abin da ake NNPP, zai wahala ka ga ba ɗan jam'iyyar mu ba ne. Ɗaya kenan. Na biyun su, duk wannan ayyukan da muke lissafo maka za mu yi na jami'an tsaro, ai matasan ne. Duk aikin gine-gine za mu yi na makarantu, asibitoci, hanyoyi, aikin noma, aikin lafiya, makarantu da za a buɗe, jami'o'i, polytechnic, colleges of education, kai don ƙarewa ma, don ma ɗan kowa ya tafi har da 'ya'yan talakawa, shine muka ce ba wani abin da kowa zai biya, ko WAEC ne, ko NECO ne, ko JAMB ne, ko ba kai ko me za ka ɗauka na jaraba a Najeriya, in dai gwamnatin tarayya ce take hannunta kuma dama ita ce take yi, to ba za ka biya kowa ba. Kuma don ma mu tabbatar da cewar ɗan kowa ya samu aikin yi, in ka gama ma ba za a ce da kai ai wannan custom, ai wannan immigration, ai wannan soja, sai kenan sai ka ciki biya kuɗin form, sai ka biya kuɗin kaza. Duk wannan ba za a yi ba. Cancanta, ka cancanta, ka cancanta. In kuwa an zo magana biyan kuɗi ba ka da shi, to wannan gwamnati gwamnatin talakawa ce, za a yi amfani da kuɗin talakawa a biya maka.
To ranka dai ba za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu da sauraro, idan kuna bibiyan mu kai tsaye, yanzu haka muna tare da ɗan takarar shugabancin tarayyar Najeriya a jam'iyyar NNPP a tarayyar Najeriya, Dakta kana kuma sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, Injiniya Dakta Rabiu Musa Kwankwaso. Sai ku dakace.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Sunana Gazali Abdu Tasawa, wakilin tashar Tambarin Hausa a Jamhuriyar Nijar. Masu kalamar sauraron mu, ina muku fatan alheri da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
To barkanmu da dawowa. Ranka daɗe, akwai wani muhimmin batu wanda da yawa ana samun maganganu waɗanda suke fitowa cewar batun sauyin sheƙa ɗin nan. A da kana jam'iyyar PDP, ka koma jam'iyyar APC, yanzu kuma kun kafa sabuwar jam'iyya ta NNPP. Wai shin ina batun siyasar aƙida ne da a koda yaushe ake ta magana a kai?
To jama'a, assalamu alaikum. To ai aƙida ce ta sa hakan. Ina so a sani cewar lokacin da muka kafa jam'iyyar PDP 1998, a wannan lokaci mun fito ne da nufin korar soja. Ba wai tunani ake yi da wa me aƙida ka me aƙida ta ba. Saboda haka aka kore su, sai da aka kore su mu da muka samu dama shekarar da ta biyo ba 1999 na zama gwamna, sannan na gane ashe tare muke da mutanen da ba za ta yi mu zauna shiga ɗaya da su. Wannan mutane su ne mutanen da a tsarinsu gabaki ɗaya ba talaka.
Su kurum abin da suke so shi ne kashi mu raba. Kuma wannan mutane mu a ra'ayin su suka hana Najeriya ci gaba. Zanga za ka ware ka ce sai wane ko sai ɗan wane, wanda duk wa'annan wane da ɗan wane nan duk gabaki ɗayansu 'yan ƙalilan ne a cikin al'umma. Tafiya ba za ta yi kyau ba, ƙasa ba za ta yi kyau ba. Shi yasa da tafiya ta tafiya dole muka nemi cewar a sa wani abu progressive. Shi ne ma'anar fa shigowar APC ɗin nan. Tun tana babu ma ita da mu aka yi magana, ake maganganu. Amma dai mutane ba su ga fuskokinmu ba sai lokacin da muka zo za mu bar jama'iyyar a Eagle Square. Saboda mun bar abin ne cikin sirri. Duk abin da aka yi, ba wani abin da aka zo wani ko a kudu ko a arewa da ya ce ya yi wani abu wanda ke mu san shi ba. Saboda haka da muka ga ta kafu, muka ga irin mutanen, sai muka kyauta zaton cewa za a yi sabon abu wanda zai taimaka wa talakan Najeriya. Amma abin takaici ba a je ko ina ba, kowa ma sai su ma 'yan PDP da kansu suke cewa gara masu. Yes, sun ɓata abu, ba su yi daidai ba, ba su iya ba, sun yi zalunci, amma duk zaluncin da suka yi gashi APC ta ninka su. Aka ga ba gurin zama ba ne. Shi sa muka ga da mu ta yin wasu abubuwa gara ma mu tsuntsunto mutane masu daraja waɗanda suka yarda da irin tsarin da muka yarda da shi. Mutane da muke da aƙida, yanzu ne ake ta aƙida ai. Amma da ka zo, ka zo na zo ne, ka zo mun haɗu. Amma yanzu duk mun tace mafiya yawan mutanen da suke da irin wannan halin in sun gama a gurin ma ba sa son zuwa. Duk da sun yarda cewar wannan tafiya ita ce tafiya a halin yanzu. Duk jam'iyyar nan sun ruɓe da PDP da APC, kowa ya san ba su da wani tasiri a halin yanzu. Babu wani mutum ko wanda yake takara a ciki ya san matattu ne, amma ba yadda zai yi ne dama kafin wannan ta fito, ko kai PDP ko kai APC ko ka zauna a gida. Amma yanzu mun fito da tsari, mun fito da jam'iyya mai daraja, wa'anda suke dama daga ganin shugabannin wa'anda suke, wanda shi muka rasa a PDP ai da APC, kowa shi shigo. Saboda haka wannan magana aƙida ga jam'iyya mai aƙida. Shi sa kake ganin mafiya yawan mu matasa ne a cikin jam'iyyar tamu. Shi sa kake ganin 'yan kishin ƙasa ne mafiya yawa. Shi sa kake ganin duk inda muka shiga za mu fito da waɗansu abubuwa. Shi sa kake ganin kundin ma da muka yi ga baki ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshensa mafiya yawan maganganun na yadda za ka cicciɓo mutane ne. Ko in baka cicciɓo mutane ba, su kansu wanda suke na saman ba za su zauna lafiya ba. Kuma gashi na abubuwan ana gani. Duk wannan abubuwan da muka ke gani ana rigima a can, ana kashe mutane a can, duka wato sakamako ne na zalunci da aka yi a baya. Yanzu abubuwan suka zama suka nuna, har yanzu kuma ake girbarsa. Saboda haka NNPP jam'iyya ce wacce muka zo muka ɗora ta akan layin aƙida, tsari wanda yake zai ba mutane matasa aikin yi, zai hana matasa shaye-shaye domin abin da yake gabansu ma ya yi yawan ma da za su yi tunanin shaye-shaye. Mun kawo tsarin zama mu hana ma shigo da ƙwayar daga waje, kamar yadda muka yi a Kano, wa'anda ake a gida a hana su su yi, wa'anda duk yara a saka su a aikace sana'o'i da sauransu. Duk wanda ya samu wannan, game da kai an ce ka sha ƙwaya yanzu za ka sha ne, me za ka yi da shan ƙwaya? Kana magana a gidan tambari za ka zo ka zama kaza, za ka zama kaza. In ka gama ka tafi CNN, ka tafi ina ne, BBC, ku je ku yi aiki, a yi harka ta arziki. Amma duk frustration ne da rashin wato ɓacin rai da yawa yaran nan suka zo suka shiga da rashin shawarwari suka shiga cikin wannan shaye-shaye. Saboda haka mun gode Allah yanzu wannan jam'iyya ta NNPP ai jam'iyya ce wacce take ta dace da sabuwar Najeriya. Kuma dama ita ke nan sunan NNPP New Nigeria, sabuwar Najeriya.
Ranka daɗe, zan so na ji ra'ayi daga gare ka duba da cece-kuce da al'ummar Najeriya suke, musamman ma a kakar zaɓe ta shekara ta 2023, cewar daga yankin Arewa ko biyu kun fito, yankin kudu maso yammaci akwai mutum ɗaya, yankin gabashi akwai mutum ɗaya. Ana kallon tamkar a wannan karan kamar za a yi siyasar ƙabilanci. Shin ya kake kallon yanayin siyasa a wannan lokaci ta wannan fuskar?
To, gaskiya ni a fahimta ta shekarun nan da nake cikin wani harka ta siyasa, talakan Arewa shi yake yanke hukunci wa zai zama shugaban ƙasa. Kuma talakan Arewa ya riga ya yanke hukunci na abin da yake so. Ko ɗan takara biyu ne, ko ɗan takara 10 ne, ko ɗan takara 20 ne a Arewa. Talaka dai, in dai talaka ne na arziki, Ya san abin da zai tuni, ba wai yanzu ba. Dama wannan dama suke nema. 2015 da muka yi takara da Buhari a Lagos, ya samu tikiti, talakawa dama suna da hukunci na su zaɓe shi, su zaɓe shi. 2019 sanda muka yi takara a PDP, Atiku ya samu tiket, Buhari ya samu tiket, dama yana shugaban ƙasa a wannan lokaci. Matsaloli sun soma shigowa a APC, ana ta tangal-tangal, amma abubuwa ba su lalace kamar haka ba. Buhari ci zaɓe. To koya ne ma dai Buhari yanzu gashi Allah ya kawo lokaci zai tafi daga May 29 May, Allah ya kai mu lafiya, zai tafi. Saura abin da ya rage guda ɗaya ne ai, sabon zubi. Wannan sabon zubi Indiya arewa ne, wannan arewa da yadda na sani, musulmi da kirista, kowace ƙabila take ciki, kuma dama haka ake tafiya. Sun riga sun yi hukunci, kuma wannan hukunci na so in ka fita ka tara mutane talakawan a hanya, ka tambaye su me suka yanke wa hukunci. Na tabbata an ka samu 10, tara za su gaya ma cewa NNPP za su.
Kusan ana hangar, ranka daɗe, ana hangar jam'iyyar NNPP a arewacin tarayyar Najeriya tana tasiri. Shin ya kake kallon tasirinta a kudancin tarayyar Najeriya?
To ai babban abin da muke gode wa Allah shine yanzu duk jihohin nan na kudu da ka sani, in ka je ka ga 'yan arewa, Hausa, Fulani, 'yan Tibi da sauran ƙabilu waɗanda suke na arewa wanda suke zaune a can, su kaɗai ma wasu jihohin ka same su ka samu 25 cikin 100. Kuma abin da ake a nan gida haka shi ma a can ɗin suke. Yanzu nan akwai matasan mu a can wanda suke ta aiki a jihohi daban-daban na kudu, jihohin nan 17. Abin gwanin sha'awa. Ina zaune za su bugo min waya, in gaisa da kwamiti, in gaisa da waye, a yi kaza, a yi kaza. Gari ya ɗau harami, abubuwa sun riga sun bi layi. Wannan jama'iyya sai mu gode wa Allah, wata 7, 8 da suka wuce sannan muka farawa yake cewa yake mazance NNPP. Abokanmu ma dariya suke mana, makiya ma dariya suke mana, masu opponents ma, abokan hamayya, kowa dariya yake, saboda ba su taɓa zaton wani mutum ko wasu mutane za su ɗauki jama'iyya a ƙasa da shekara guda ta je ta kai labari ba. Amma a hankali a hankali har muka matso, har ana cewa a'a, ai yanzu guda uku ne, a'a guda huɗu ne, a sa mu number 3, a sa mu number 4, a sa mu number 2, a sa mu number 1, ya danganta ga inda kake. A arewan kana lissafi ne, a arewa za a yi, ai muna gaba, in dai ɗan arewa ne za a yi. Ɗan kudu kuma yawanci sai su sa wata jama'iyya su haɗa da ragowar wannan guda biyun rubabbu na da, sai a haɗa su, sai a ce a'a, ai mutum huɗu ne. Da yawa suna cewa ma watakila zaɓen da za a yi na shekara ta 2023 a yau ɗin nan, a ce yau za a yi zaɓe, ana ganin kamar misali babu ma wanda zai sami tsarin abinda tsarin mulki ya ce na ka samu ƙuri'u mafiya yawa, ka samu kuma 2 bisa 25 a cikin 2 bisa 3 na jihohi, jiha 24 kenan. Mu tuni a lissafin ran da ma muka fara mun gama kirge jihohi. Mun san in Allah ran da wannan yan arewa ne za su zaɓe, ba waɗansu za a je a ɗauko daga waɗansu gurare wata duniyar a kawo su zo zaɓe bayan Allah da kowace za mu samu 25, mafiya yawan jihohin ma mu ne a gaba. Kuma muna da gurare da za mu fito da ƙuri'u masu yawan gaske wanda babu wani ɗan takara da zai fito da su. Saboda su wa'annan jama'iyyu wannan guda biyu na da mun yi sa'a sun fito da mutanen da an riga an san su kuma suna da matsala. Wancan da suka fito wanda kake cewa an fito ya fito na kudu, a harka ce ta ƙabilanci. Kuma ƙabilancin nan da yawa akwai matsaloli ana tafiya. Kwanan nan na ga an sa mana, an sa tireloli ana ta ƙona awaki da tumaki da shanu. In ban da rashin imani, ko dan tumakin ma da sauransu, me kai ka sa musu wuta?
Idan Allah ya baka nasara,
Waɗansu na ɗauka suna ɗora su akan babur ana ɗiba, wannan duk mutane ana ta asara.
Idan Allah ya baka nasara, waɗanne matakai ne za ka ɗauka wajen magance wannan matsalar ta ƙabilanci da ke ci gaba da ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya?
Irin wannan abubuwa Mu tsarinmu tsari ne na siyasa. Kowa a ba shi dama, da na kirki da ba na kirki ba, kowa a ɗora shi akan layi ya zama mutumin kirki. Idan mutumin ya fanɗare, shi sa nake gaya maka ai za mu ƙara yawan soja, za mu ƙara yawan 'yan sanda, Za mu ƙara yawan SSS, za mu ƙara yawan civil defense, za mu ƙara yawan duk wani mutum da zai kawo mana labari. Irin wannan abubuwa mu ba za mu bari masu faru ba. Kuma duk wanda ya tafi ya je ɗauki kayan wani a irin wannan a kan titi, ka tafi dukiyar jama'a, talaucin da ake fama da shi a ƙasar nan, a ce ka ɗora mutane motocin mutane wuta tana ci, kuma kai ka ce za ka tafi gida ka je ka zauna. Gaskiya ba irin tsarin mu za a yi wannan ba.
A kwana-kwanan nan gwamnatin tarayyar Najeriya ta fito ɓalo-ɓalo ta tabbatar wa al'ummar ƙasa cewar za a yi canjin takardun kuɗaɗe, wanda a cewarta zai taimaka sosai wajen farfaɗo da tattalin arziki. A gefe guda wasu suna ganin tamkar 'yan siyasa ake ƙoƙarin a cin musu. Shin ya kaji da wannan manufar da ita gwamnatin tarayya ta fito da ita a gabanin babban zaɓe na shekara ta 2023?
To, wannan magana ta ka faɗa na cewar ana targeting ɗin 'yan siyasa ne, na ji a gurin da mutane da yawa, gashi kai ma ka faɗa kuma ni ma na yarda. Ina ganin kamar dai ba a yi shawara ba. Idan da an yi shawara sosai, ka san ko a dimokuraɗiyya irin wannan, ko ɗan opposition sai akwai abubuwan da kake shawara da shi. Idan wannan da sun yi shawara sosai, to gaskiya nan ba lokacin yi ba ne. Na farko dai tukuna, a irin wannan lokaci kowa ya yarda cewar akwai ta siyasa a ciki. Na biyu, wannan tsari da ka kawo tsari ne wanda kowa zai sha wuya, har da ma wa'anda suke nuna suna son ka. Shi kuma wanda yake son ka watakila yana son ka ne dan ko ana kashi mu raba da shi, ko yana samun wata dama. Amma yanzu wannan damar ba na shakkar za ta karya mutane da yawa. Arzikin mutane zai karye. Kuma dama dai mutanen da suka sha wuya a wannan tsakanin shekarun nan na gwamnatocin nan, Allah kaɗai san iyakarsu. Yau wanda yake cikin wani irin hali a ƙasar nan, Allah kaɗai san iyakarsu, saboda irin abubuwa wannan da ake ta fito da su kullum, ba za ka ga wanda zai taimaka wa talaka ya tashi daga inda yake na wahala ya samu jin daɗi ba. To haka kuma ya kamata a yi. Da wahala ka ga an kawo wani tsari kamar na ilimi, kamar yanzu irin wanda muka yi a Kano, a ce ɗan kowa sai ya je makaranta da wanda za mu yi a Najeriya a firamare. Yanzu fa a tsarinmu da muke da shi, a day one za mu fara, ranar fara za mu fara gine-ginen azuzuwa 500,000. Aji nan 500,000, Allah kaɗai san wanda zai amfana a irin ginansa. Arziki ne, kowane ƙauye, kowane lungu za ta ana yin makarantu. Wani ya kai su yashi, wani ya ɗau siminti, wani ya kai musu dutse a jaki, ko ya kai shi a amalanke, ko ya kai shi a kori kura, masu tifofi su yi aiki, masu gyaran tifa da masu gyaran waye, katako, ƙusa da sauransu. Wannan shine raba arziki a ƙasa. Allah kaɗai ya san wanda zai amfana. Aji 500,000, saboda muna da yaro miliyan 20 wanda bai tafi makaranta ba yanzu, wanda ya kamata ya shiga firamare bai shiga, muna da miliyan 20. Mafiya yawansu a arewa nan. Bugun fari sai mun tsotse su gabaki ɗaya kamar yadda muka yi a Kano, mun zuba su a cikin aji da kujerunsu da littattafansu da dukkanin abin da muke so mu tabbatar da cewa su da malamai. Saboda haka malami, kana da yaro miliyan 20, yau malami 100,000 nawa za ka ɗauka? Duka wannan ai aikin yi ne wanda za a zo mutane su samu aikin yi. Kaga wannan abu daga na fari kenan. Kafin kwana 100n nan da muke sa ran Allah yarda, azuzuwan da muka gina a cikin 500,000 ɗin, Allah kaɗai san iyakarsu. Saboda haka irin wannan baza a harkar arziki za mu. To shi sa kuma wanda ya gama firamare ɗin zai shiga sakandare. To shi ma a nan duk wanda ya ci, muna sa rai za mu samu enough sakandare, za mu yi aiki da ƙananan hukumomi da jihohi, gwamnatin jihohi, a tabbatar da kowa ya shiga sakandare. Daga nan kuma dama shine muka ce ba biyan wani kuɗi. Ka cancanta, ka cancanta, ko ba wani abin da za a yi saɓanin cancanta, kamar yadda muka yi a Kano. Duk wanda yake yana da alaƙa Kano ya san cewar babu wani ɗan wani za a zo a ciki, ko wannan ɗan wanda yake zagin mu, ko ɗan wanda bai zaɓe mu ba, saboda mun san daga baya zai zaɓe mu, kuma sun zo sun zaɓe mu, kuma za su ci gaba da zaɓen mu, domin da ba su san alheri ba ne mu, sai daga baya suka gane. Yanzu wannan 'ya'yan su ne gida.
Su ne taurari. So muke kowane gida, ba ya da muna a Kano, da muna a Arewa, yanzu muna so a Najeriya kowanne mu je mu dasa musu tauraro. Wa'annan taurarin su za su hana irin wannan yunwa da ake fama da ita, su za su hana ƙaƙa halin ƙaƙa na kayi dan gurin da za a kwanta, su za su kawo abubuwa, za a ga rayuwa. Sannan daga nan kuma 'ya'yan gidan gabaki ɗaya dole za su tafi makaranta.
Turan kai daɗe, bara mu dawo siyasar jihar Kano da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, da ake kallon jiha ce da take ci gaba da zama zakaran gwajin dafi wajen shata alƙiblar siyasa a Najeriya. Wasu suna ganin cewa ɗan takararku da ke jihar Kano bai taɓa riƙe ko muƙamin kansila ba, kuma a baya an sha tura mota ta tashi ta bule al'umma da hayaƙi. Shin ya kake kallon wato ainihin siffofi da cancanta na wannan ɗan takarar taku da yake a jihar Kano, domin jama'a suna kallon cewar ko muƙamin kansila bai riƙe ba, kada a je a zaɓe shi a yi zaɓen tumun dare?
Ana jin baka sani ba ne. Ai yana jin kana ji aikar jarida ba sai na duka shiga ba. Ai tun 1999 shine PA na, shine ga ofis ɗina, na fito shi zan fara gani. Duk wata takarda tawa a duniya da ta shiga ta gani shekara 8 ta fito tana hannunsa. Kuma ya san abin da yake, cikakken organizer ne, cikakken mutum ne wanda yake ya san aikin gwamnati, mutum ne yana da digiri na biyu, mutum ne kafin ma in sa shi wannan aiki 1999 yana raika yana aikin gwamnati, civil servant ne. Kuma da na taho defense da shi na taho, special advisor na ne a defense. Duk wani sojan Najeriya da yake a wannan lokacin wanda yake manya dai ba wanda bai sani ba. Duk wani ma'aikaci da wa'anda muka zuba a NDA wanda duk yanzu suna nan, su ne captain, su ne lieutenant colonel da sauransu, duk suna nan suna aiki. Ai gogagge ne. Na tafi, sannan na tafi ma ya take da suna Port Harcourt NDDC, ai da shi muka tafi. Sannan na dawo Kano a 2011, shine principal private secretary na. Dan watanni kaɗan ya zama kwamishina na works. Ai duk gadojin da suke Kano, da na sama da na ƙasa da na tituna da ruwan da fitilu da drainage da waye, ai duk Abba ne yayi. Ai Abba gogaggen abu ne duk a cikin wanda ke
Ranka daɗe, a jihar Kano kusan za a iya cewa mambobin da ke jam'iyyar PDP da APC a yau kusan kai ne kare ne su. An sha samun turka-turka da saɓani a tsakaninku. Wai shin me yasa ba za a daidaita ba?
Ita Kwankwasiya kullum kwanan duniya ƙofar ta buɗe take ga kowa ya shigo, kuma wanda ya shigo ya ga abin da yake ciki ba haka muke so ba, amma in ya fita sai mu haƙura. Saboda mun san duk inda zai shiga a duniya ba inda zai tara ana siyasa, ana mutunci, ana daraja, ana kyautatawa al'umma kamar yadda muke. Haka muke kullum kwanan duniya. Saboda haka da yawa wa'anda muka ba ma tare da su, waɗansu sannan muna PDP muka shiga APC suka ce za su zauna, wasu muka APC muka dawo PDP suka ce za su zauna, haka ma sannan za mu taho nan suka zauna inda suke. Duk kuma wannan mu a gurinmu ba laifi ba ne. Amma dai abin da muka sani shine duk inda mutum ya shiga a siyasar Kano da kai ko ta Najeriya nan gabaki ɗaya ba inda za ka tarar da tsari irin namu. Saboda haka ko mutum ya tafi ma shi sa ba ma zagin su, ba ma ci musu mutunci. Mun san su da kansu za su sa a sikeli, za su ga wanne ne fi musu alheri. Kuma tun 1999 da muka kafa gwamnati a jihar Kano, musamman da muka zo zaɓe na biyu, waɗansu suka shiga wata jam'iyyu, wasu suka shiga cikin wani tsari. Dukkaninsu wanda ya ba mu ba wanda ya yi nasara. Ba mutum ɗaya ko wanda yake da kujerar gwamna da aka raba gari da shi a jihar Kano, ai bai samu ci gaba ba. 2015 ƙuri'un da ya samu ƙuri'u ne waɗanda suke babu, ba taɓa samun ma ƙuri'a ma irinsu ba a jihar Kano. Saboda mu muka tsaya aka zo aka yi wannan aiki, kuma yayin da muka kammala manya-manyan ayyuka na ci gaba a jihar Kano, musamman harkar ilimi Da kuma abubuwa da suka shafi kyautata rayuwa al'umma. Amma tun da ya bari, in ka tambaye shi nawa ya samu da 2019, kuma ko me ya samu, ko da aka kwata aka bashi misali, ai albarkacin dai wannan ɗorin ne na 2015 ya ci, har aka yi amfani da shi, har aka san shi ko a villa ko a kotu ko a gurin baturen zaɓe ko gurin wane ne. Wannan albarkacin ne dai. Saboda haka darajar kullum faɗowa take yi, har kuma za ka ga abin da zai faru a 2023, saboda zaɓen 2023 zaɓe ne na musamman. Tun da ake a Kano a dimokuraɗiyya, wannan shine tun lokacin Malam Aminu Kano, yau shine wannan fari da aka samu wani ɗan takara mai jama'iyya mai ƙwari. Ko lokacin PRP, PRP yawancinta duka a nan a Kano ne da arewa maso yamma. Amma yanzu mun ta mamaye ko ina, mun samu muhimman mutane masu daraja kuma sannan masoya. Saboda lokacin PRP kwata-kwata shekaran ta nawa? Amma yanzu wannan aikinmu, in ka ɗauka darajar da muka gina shekara 17 a aikin gwamnati, da in ka ɗauka abin da muka gina yanzu shekara 30 na harkar siyasa, ba dare ba rana ba juma'a ba Asabar ba Lahadi, kullum aiki ake yi. Yau gashi Asabar ne da daddare muna hira da kai, gobe ma wasu ne za su zo, jibi ma wani gurin za a tafi. Haka ake yi kullum. Kuma ko ina duk wanda aka haɗu da shi, da wanda aka haɗu a gurin aiki, da wanda aka haɗu a airport, da wanda aka haɗu a hanya, da wanda aka haɗu a makaranta, kowa an zauna lafiya.
To ranka daɗe,
Saboda haka gashi nan wannan abubuwa an gina su ko ina, shi sa wannan NNPP rana ɗaya ta kama kamar wutar daji ta cinye Najeriya gaba ki ɗaya.
Cikin minti ɗaya, a kwana-kwanan nan an mayar da martani cewar shirinka na samar da ilimi kyauta tamkar wannan ƙara wato ainihin sanya mutane ne su ci gaba da zama cima zaune.
Ai su ne canci.
Maimakon haka kamata ya a ce a bunƙasa tattalin arziki da walwala.
Su ne.
Shin me za ka ce dangane da wannan?
Su ne 'yanci ma zaunen wa'annan masu magana. Ai ba su da daraja. Ai 'yan sa'a ne. Tun lokacin Sardauna suna ƙanana duk an sa su a makaranta kyauta. Nawa suka biya? Su iyayen nasu nawa suke da su? Duk yawancin su yayan talakawa ne. Suka samu irin wannan dama suka shiga. Da yiri na duk yawancin yan shekaru na ne da wanda suka ɗara ni kaɗan. Duk lokacin Sardauna muka shiga, 1962 na shiga firamare. Wai kyauta aka gina mana makaranta a Kwankwaso. Kyauta na je na karatu a Kwankwaso. Daga nan ma ta boarding firamare kyauta. Sabulun wanka, sabulun wanki, gidan sauro, gado, abinci, abin sha, duk abin da ka sani, littattafai da malamai, ko naira ɗaya ba ma biya. Kuma ni na yi wannan a Kano, kuma 'yan Kanan suna nan. Kuma duk zai yiwu. Ai wannan su ne 'yan tantagare, 'yan jari hujja wa'anda suke ba su yarda da kowa ba. Kuma da yawancin su fa duk tsofaffin gwamnoni ne fa, ƙannan mu ne fa na gwamna fa suka je suka hara da ƙungiyoyi wannan biyar da yawa daga ciki.
To jama'a,
Wanda suke dukkaninsu ba abin da suke so illa kawai shikenan sai sun rasa wajen jama'a, sun to sun giringidi shi sun zauna a Kaduna.
To jama'a, duka-duka da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da Dakta kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, kana tsohon ministan harkokin tsaro a Najeriya, kana ɗan takarar shugabancin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Muka tattauna da shi a dangane da al'amura daban-daban da suka shafi jam'iyyarsu da ma al'amura da suka shafi tarayyar Najeriya. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske da ka samu dama ka tattauna da tashar Tambarin Hausa Amon Gaskiya. A madadin kowa da kowa, ni Kamaluddin Sani ke cewa mu huta lafiya.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.